Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shine da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa kan al'amuran da ya shafi batun dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma irin dambarwar da ake tafiyarwa kan sha'anin harkar siyasar Najeriya. Daga walau daga ɓangaren jam'iyyun siyasa, su kansu 'yan takaran da kuma ita kanta hukumar zaɓe, wato uwa uba, a game da abin da ya shafi tsare-tsare da kuma shirye-shiryen zaɓen 2027. Inda a yau shirin namu kuwa zai karkata ne akan abin da ya shafi wato tsare-tsaren zaɓen 2027 da ke tafe, wanda a yanzu haka wato dukkanin jam'iyyu suka fara ɗaukar matakai kan irin tsarin da za su bi wajen yaƙin neman zaɓe. A kuma su kansu 'yan takarar shugabancin ƙasar Najeriya, tun daga jam'iyya mai mulki wato APC da kuma ADC har ma zuwa wato NDC, kowace ta fara tsare-tsare akan yadda za ta tunkari yaƙin neman zaɓe da kuma ban zaɓen da ke tafe. A yanzu za mu ce na farko wato jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, tuni har ta riga ta fitar da jerin wato rukunin kwamitin yaƙin neman zaɓenta, inda kuwa ta zaɓi Alhaji Abdulaziz Yari, wato sanata mai ci a yanzu, a matsayin wanda zai jagoranci yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda kuma shugaban ya umarci wannan kwamiti da ya kafa da su yi dukkanin mai yiwuwa domin su tabbatar da ganin cewa ya sake lashe zaɓen mai tafi, wato zaɓe da ke tafe a 2027. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da wato ɗaya daga cikin abokan hamayyar nasa, Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC, ya nuna cewa idan ya samu nasara zai ba da ƙarfi akan abin da shafi farfaɗo tattalin arzikin ƙasa da kuma wato dawo da tallafin man fetur domin sauƙaƙawa al'ummar ƙasa. Shi kuwa Peter Obi ya ci gangamin yaƙin neman zaɓen nasa zai karkata ne wajen gudanar da tarurruka a gurare daban-daban, inda za a dinga samun tattaunawa da matasa a irin matsalolin ƙasa da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a warware su. To a yau a cikin shirin kuwa muna tare da TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma yanzu haka shi memba ne a kwamitin gudanarwa na kwalejin ilimi ta Ilowi da ke jihar Ekiti, kuma jigo ne a ita jam'iyyar APC, wanda ya kasance tare da mu za mu duba wannan batutuwa da dama da na bayyana. To TPL, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Aminu, barka da warhaka.
To TPL, bari mu duba batun shirye-shiryen zaɓen 2027 da ke tafe, wanda za mu iya cewa yanzu haka dai al'amura sun kankama kuma tsare-tsare ya fara nisa, tunda lokacin da ya kamata a fara yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya ya riga ya cika, wato kamar da dokar zaɓe da kuma ita kanta hukumar zaɓen ta riga ta fitar da jadawalinta. Wato a wannan makon da ya gabata lokacin ya cika, wanda kuma ita kanta wato jam'iyya mai mulki APC amma ta fitar da kwamitin yaƙin neman zaɓenta bisa jagorancin Sanata Abdulaziz Yari. To kamar irin manufofi da 'yan takarar nan kowanne ya zayyana wa al'umma, abin yana ci gaba da haifar da cece kuce a ƙasa. Wasu suke ganin kamar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar ba shi da wani manufa ko kuma mu ce ajandodi waɗanda 'yan Najeriya za su iya karɓa. Illa dai ya nuna wa wato kwamitin na sai dukkanin mai yiwuwa ne domin a gari ya ƙara lashe zaɓe. Kamar yadda aka yi zargin a baya ma zaɓen da aka yi na 2023, babu wani jadawali ko kuma mu ce wata taswira da ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fito ta faɗa wa mutane ga manufofinta idan ta hau, sa gwamnatin har yanzu ake ta faman wato kame-kame. Saboda kana ganin wannan tsarin ba zai kawo wa ita jam'iyyar matsala ba kuwa?
Malam Aminu, barka da warhaka. Kuma shi kullum a wannan lokaci yanayin 'yan siyasa da fuskokin yadda ake gudanar da siyasa, an kai lokacin da kowa yake wayancewa, an kai lokacin da kowa yake da daɗin faɗi. Turawa na ce magana arha ne da ita, aiwatarwan ita ce daban. Tun da aka fitar da jadawali na zaɓuɓɓukan da za a gudanar gaba ɗaya, yadda INEC ta shirya ga yadda wannan zai yi, ga wanda wannan lokacin da za a fara kamfen, wadda 19 ga watan Agusta ita ce ta ba da a yadda take tsare a cikin jadawali na fara wato tallan 'yan takara, kowa ya fito ya fara taro a buɗe, sai 19 ga watan Agusta aka samu wannan alfarma yadda jadawalin wato hukumar gudanar da zaɓe ta riga ta ije. To mu dama gwamnatin da ke ciki ita jaddadawa take akan abin da take son ta gudanar.
Ba wai takan zo ba ne da manufa kamar sababbin wanda suke neman a ba su daman su shiga. Kuma ina son na gyara ma matashi akan cewar ko dama can ba wai ya ce bai gudanar da zaɓe ba. A bambancinsa shine bai kawo irin ajanda kamar guda yadda aka tsara kamar sabanin yadda aka fara daga tan zuwa daga su yara marigayi Umaru Musa Yar'adua, yadda akan gudanar da a kira a ce manufofi bakwai da za a aiwatar a wannan gwamnatin. Shi da ya zo, an zo ne a lokacin da gaɓar ke ciki, sai ya ce so ake a farfaɗo da yarda, wato renewing hope, farkar da yarda da kuma sanin menene manufofin tsarin nan. Alaminu, dab da wancan zaɓen abubuwa da yawa da ba su yi daɗi ma 'yan Najeriya ba sun zo da yawa, wadda kuma gwamnatin jam'iyya ɗaya ce ta haifar da su, kamar wato transactions limits ɗin nan na wannan transfer don abin da za ka iya yi, cashless policy na babu kuɗi. Wa'annan manufofin sun sa a lokacin zaɓen sai ya zo da fuskar wadda ya iya aiwatar da tallarsa, ya iya wadda iya ruwa iya yallansa ya wanke. Duk da ya kasance kamar shi ne, don in ka lura daga juyewan demokradiyya ba taɓa samun ƙuri'u da aka kaɗa a shugabancin ƙasar Najeriya da ta yi ƙasa kamar wannan ganin ba, ko da farkon demokradiyyar zuwa wannan lokacin. Abin da yake nufi shine mutane da yawa ko gumshe su yayi, ko abin ya ginshe su ne, ko kuma sun gaji, ko rashin yarda. Waɗanda suka ba da tallafin gwagwarmayan lokacin su ne waɗanda suka haɗa kai a Obedient Movement. Su ma sun zo ne na Labour Party, wato da niyyar suna ganin yadda bari su sheƙe abin su ga ko za ta iya jijjiga. Amma ko da suke yi, mafi yawan mutane har aka je zaɓen nan sama da ƙuri'oyi, sama da katin zaɓe miliyan 40 ke gurin INEC da ba karɓa ba. Wannan kaɗai yake nuna ma cewa wani duka haɗin abin da aka kaɗa ƙuri'an yana nufin abin da ke gurin INEC ma ya fi shi yawa. Dan in ka haɗa duka ƙuri'u da jam'iyyun da aka sani da wadda ba a sani ba, kai miliyan 25 ba ƙuri'ar da aka samu daga zaɓen. Wannan a gefe, shugaban ƙasa ya yi abin da ya yi. Wannan tsari ne na wa'yanda ake ba wa'yanda iyayen gwagwarmaya, wa suka iya, me za su kawo canji, yaya soyin zaɓen take, me take ci masa tuwo a ƙwarya a wannan yanayin da ake. Arewa sun ɗatata akan menene ke faruwa, me ya yi mana, me zai iya haifar. Wa aka kawo wancan karan? Yanzu nan abin da babu wanda ke magana, sabida abin da yake son ya faru shine ana da tabbacin cewar kowa yana da yankin yardar da yake da shi. Amma na sha faɗi cewar a kullum ana sauƙaƙa ma jam'iyya mai ci, wato jam'iyyar da nake aiki, sabida yaya nake nufi, yanzu nan ana goshin zaɓe. Tun daga 2019 har yanzu nan babu wadda suke ba jam'iyya mai ci sauƙin cin zaɓe kamar wayanda suke hamayya da suke, wato suke gwagwarmayan, wato opposition, wato hamayyan dai kenan. Me nake nufi shine har yanzu nan ba a canza wayannan ido huɗu ba: Atiku Abubakar, Peter Obi, Kwankwaso. Kullum zagaya ake da tsohon giya a sabon kwalba. Kuma in ana zagaya da tsohon giya sabon kwalba ba ta canza ɗanɗano.
To ko saboda za mu iya cewa su ne ake ganin kamar suka fi ƙarfi akan takarar, suke da magoya baya kuma wanda za su iya yi din.
Ai in ƙarfi ne ko magoya baya, mutumin Kano bai taɓa yarda cewar akwai gaskatawan dalilin da ya sa ko justification da dalilin da ya sa Malam Rabiu Musa Kwankwaso injiniya zai zo ya mara da Obi. Amma ya nuna ne cewar fige-fige ake akan neman mulkin nan. Don kaga kafin a canza wannan ko kafin su sauya sheka zuwa wannan, babu wadda ke jam'iyyarsa da ya yi wancan zaɓen. Babu wanda ya kafa structure a jam'iyyarsa a jihohi 36, ƙananan hukumomi 774, banda Gundumomi sama da 130,000 ko 80 da ƙara baby polling units ake da su, banda wa'annan polling units. Sa'an nan yanzu kana son ka zo ka ce ma mutane ka shirya cin zaɓe da wanda suka kafa gwamnatin sama da shekara 12. Ko da kuma Aminu, yadda ake mantawa da lissafin zaɓen nan, gwamnoni kusan 31 jam'iyya ɗaya suke, da wanda ya yi ƙoƙari da wanda bai ƙoƙari ba, wa'yansu sun kawo wadda za su haifar. Muna maganan zaɓe ne, ba maganan aiki ba a nan, akan tunanin yadda zaɓe ke ake cin zaɓe ne. Tsare-tsaren nan da aka yi, an yi ne a ƙarshen ta kowane gwamnan kowane state da zai ci gaba, mafi yawa suke ɗaukan coordinating state ɗinsu. Kuma Malam Aminu, ka san babu yadda za a yi ka zo a wannan gaban ka bari sai wani ya zo ya tusa ma hannu a ido. Kai ne chief security state ɗinka, kai ne ke da mu'amala kowane state. Kaga aka sake baka coordinating. Na farko, kai ne da kanka a cikin jam'iyya ɗaya. Na biyu, kai ne za ka kawo waye za su haifar da abin nan. Sa'an nan kar mu manta akwai jihohi da suke daɗe suna ba da challenge, kamar jihar Rivers. Last time, a wancan karan an samu dalilin da aka ga buɗaɗɗen kasuwa, PDP ce ke da jihar, amma APC ta ci shugaban ƙasa da ƙaramin margin. Balle yanzu nan shi ya dawo jam'iyyar, ga irin abin da ke faruwa, ga angulu da kan zabo da kan ministan Abuja da ake da shi, wadda shi yana ɗaya daga cikin wanda mutane ke ganin kamar ya raunana ma PDP, kuma wai da wa'yansu ƙananan jam'iyyoyin adawa. Amma abin da nake nufi shine tsare-tsaren zaɓen nan, kaga duk da mai gwamnatin APC ita ce ke da gwamnati, ita ta fara fitar da wa'yanda suke take son su aikatar da su, har da wa'yanda ma aka hukunta, amma aka ga kamar suna da alamar ƙarfi, aka shifting ɗinsa daga arewa maso tsakiya zuwa arewa maso kudu, yadda maso yamma, yadda shi Abdulaziz Yari, wadda distinguish mutane sun san mutum ne wadda ƙarfin ikonsa ya kai ga abin da yake, duk da musgunawa da aka yi da komai, da ƙyar aka ci zaɓen nan nashi da Senate President da ƙuri'a biyar ko shida.
Wato a zaɓen 2023.
Eh, da uku na cikin gida ba, zaɓen cikin gida na zaɓen shugaban wakilin dattawa. To wannan abubuwan suke nufi yanzu nan an kawo an bashi. Saƙo biyu yake bayarwa. Mutumin nan ya san cewar komai lalaci, North West za su, South West za su bashi ƙuri'an nan, ko da kana tunanin za ka je kai kamfen ɗinka. Ko da gwamnan ko babu gwamna, za su yi ɗan uwansu. Dama yadda gizo ke saƙa arewa ne. Kashim Shettima da aka bari a South East, a North East, akwai gashi nan ga Atiku su fafata. Shi wannan an dawo da shi Zamfara zone ɗin, to gashi nan shi an kawo ku ka ciyo nan. Kuma duk wanda ya san influence ɗin Senator Abdulaziz Yari ya san mutum ne wadda bai taɓa karɓan kowane abu da yake nema da wasa ba. Fiye da ma yadda aka sa ma tsohon wanda ya yi coordinator wancan tafiya, wato tsohon gwamnan Plateau Lalong, a wancan tafiyan na zaɓen neman farko. Wannan karo ana ce da ita Consolidation Presidential Campaign Council, wato ƙaurarriya ko ƙarfafa wadda aka ƙara wa ƙarfi kan abin da yake da farko. Yanzu kuma an ɗauke ta da wani tsari. Kowane yanki, musamman ma akwai wa'yansu wanda kowa yake ta nuna ƙarfinsa. Hope Uzodinma yana championing Renewed Hope Ambassadors, Seyi Tinubu da Shoga suna City Boy Movement. Wa'annan duk abubuwa ne wadda suke ƙarawa abin ado. Ka san mai nema ne, mai shi ya kiyaye mai nema.
To amma kana
To amma shi wannan ya haɗa shi, yana da shi kuma ya fi kauri a gurin su na mai nema. Kaga karin maganan sai ya faru da shi, an ce mai shi ya kiyaye mai nema. Shi ne ke da shi, shi ne ke da nema. Wa'ancan an ba su da kumfan baki. To su ne abin da ake dosa ake tafiya a wannan tafiyar da ake yi. Kowa ya tsara tsare-tsarensa, sai kowa ya ga nauyin me kai sa a tebur. Me kake nema? Ya kake son ka nema? Yaya kyawun abin nan zai kasance? In ba a fara a wayannan gurin ba, Malam Aminu, tukuna aka fara.
To misali idan muka ɗauki kamar tsarin da bari mu fara da shi Alhaji Atiku Abubakar, wanda kamar da yawa wasu na mar kallon a matsayin kamar shi ne kamar a gaba-gaba a ɓangaren adawa ɗin. Na daidai Idan aka ɗauki batun abin da ya sa ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu wato ta yi baƙin jini sosai kuma ta jefa 'yan Najeriya cikin wani yanayin rayuwa, shine batun janye tallafin man fetur. Wanda ke an yi mamaki lokacin da ranar da yake ansan mulki sai ya bayyana cewa ya janye tallafin man fetur, man fetur ya ɗaga dandanan kusan komai ya canza a rayuwa. Abubuwan kuma da aka ce za a yin har yanzu ba a aiwatar da shi ta yadda 'yan Najeriya su manta da batun ɗin janye tallafin man fetur nan ba. To shi Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar da 'yan Najeriya muddin idan sun zaɓe shi abin da zai fara yi kenan. Saboda ya gano illar janye tallafin wanda ke a da ya nuna cewa shi ma kusan yana da wannan tunanin, amma kuma da ya ga halin da ake ciki yanzu, idan aka zaɓe shi, ɗaya daga cikin bayan batun tsarin farfaɗo da tattalin arziki wanda yake shine shi ma ɗaya daga cikin matsalolin wannan gwamnatin, zai janye, zai dawo da batun tallafin nan dan dai 'yan Najeriya su samu sa'ida. Wannan abu dai ya sa da yawa wasu sun fara dawowa rakiyar Atiku, kuma dama tuni sun kauce game da wato manufofi na ita wannan gwamnatin mai ci yanzu. To ba ganin wannan shi kanshi wani al'amari ne wanda ya taka
Babu Malam Aminu, babba baya amansa ya lashe. Gaskiyar magana shine ka tsaya kan abin da kake tsaye. Shi Alhaji Atiku Abubakar in zai wa kansa adalci, ya wa mutanen Najeriya adalci, ya faɗi menene aka yi da wani irin kuɗi ne aka samu aka aiwatar da abin da babu wadda gwamnan da ya taɓa yin abin da Fintiri ya yi. Gwamnatin nan ta ba da kuɗi. Malamin na sha faɗi cewar in ɗan layi ko wadda yake wahala, mun san muna duba shi ne a matsayin gidaje ko household. Matsalan shine ba mu ɗauki dalilin gyara on a long time, abin da zai mana tsawaitaccen manufa ba. Ko da ƙarya ne, kowane gwamna yana karɓan kashi so kusan wato ninkin kusan kaso 3 zuwa 4, kuma ba komai haifar da wannan ba. In ya ce dalilin da yasa suke samun wannan kaso a allocation ɗinsu saboda janye tallafin man nan ne ko abin da ake samu daga wannan tallafin mai da aka janye. Ai a the same campaign da suka yi sun tsaya gaban mutane, babu wanda bai ce zai janye tallafin nan ba, Malam Aminu. In ko jiya sun ce za su janye tallafin, yanzu kuma suna ganin kamar kuskure ne da aka yi don a gyara, suna ganin bai yi ba, sai su fito su ce su ƙalubale ina kuɗin da ake yi na janye tallafin, me ake aiwatar da shi akan haka. Ni na tabbata shekara 3 sun yi kaskanci sosai akan gyara abin da za a yi gurin yi, amma wanda yake iya gudana shine abin da ke reflecting. Kuma kowane analyst ya ɗauki yarda cewar ba komai ya haifar da wannan bunƙasan kuɗaɗen da ake samu a jihohi ba na allocation face wannan janye tallafin da aka yi ita ce babba. In har gwamnan ka ya ƙi ya yi abin da zai iya nuna gobe don ya ce wannan abin da muka samu, ni na san cewar in Allah ya ba da dama wannan gwamnatin ta kafu, asirin mutane da yawa zai taunu, wanda ya yi da wanda bai yi ba za a fitar da shi a fefe. Amma gabe da siyasa, saboda ita ɓoyayyen ƙofa ce koko abu ce wadda ba ta son ƙalubale da zai lalata wa mutane harka. Yanzu duk abin da zai iya yi na hukunta waɗanda aka bayar kuɗaɗe ne wadda suke ƙayyadajje wadda suke yi. Shi ma ai yana ɗaya daga cikin wanda yanayi ta taɓa sa a lokacin da yake gwamna aka janye masa tallafi, saboda ana son ana ganin cewa tun da ya isa daga abin da yake generating na IGR duka abu da su ya iya gina abin da ya gina a Lagos. In har aka iya yin haka a birnin Iko, yanzu nan kana sane cewar ba a yi masa da farko ba, sai dab da zaɓe za aka fara tuhumarsa cewar ai tun da bai nuna yana tare da gwamnati mai ci ba na PDP a lokacin, aka janye masa duk wani ƙudurori na abubuwa domin ya bunƙasa, ya yi nadaman cewar me yasa ya tsaya a adawa. Amma haka ya tsaya a adawar nan. Wanda ya zo daga gefen adawa da nisantansa da mulki kusan shekara 30. Duka waɗannan abubuwa ne wanda in ka haɗa ka faɗi. Ko malamin na sha gaya maka akwai abu ɗaya da ni yakan man ko a philosophical gathering, wato a tarin ilimin ko tone-tone na ƙwararru, duk sadda kaga aka ƙi bi da wannan hanya, mafi yawa hanya ne wadda yake kai ga nasara. A duk yadda za ka ga an taro an ce ana neman abu ɗaya ko a kimiyya ne ko a menene, a ƙarshen ta za ka ga ita aka fi ba da fault a ƙarshe. Me nake son na faɗi? Zaɓe daban. Najeriya ba lallai ba ne tana da daɗi yadda kowa ya nufa. Amma dama sunan bata shanye ba, Kuma bata janye daga hanya ba, ca aka yi farfado da yarda. Dama gaskiya malamin, kafin wannan ya zo, tun kansu Malam Sanusi Lamido Sanusi suke kan suke CBN, Okonjo Iweala suke nan, ake faɗi cewa Najeriya tana fuskantar barazanar da ko albashi ba za a iya biya ba. Yanzu tun tattalin arzikin ta samu karaya da dadewa. Ba ma son mu zama masu ba da dalilai kullum na faduwan gwamnati ko rashin kirkin gwamnati. La'alla ko mu ba mu samu abin da muke so ba, duk da dai muna kan abin da muke. Me za mu iya faɗi shine duk wanda ya san menene yake bayyananne zai faɗi, wanda kuma bai tabbata ba yakan janye da bakinsa a kulle. Shi yasa sau da yawa an ka ce man na taɓi abin da ya shafi tsaro, nakan ce ma ban da yaƙinin cewa in na faɗi ya taɓe zai taɓi abin da zan faɗi zai yi daɗi ma gwamnati mai ci, domin ina da yarda akan abin da nake da shi akan wannan. Amma in ya taɓi tattalin arzikin Najeriya, malami, an daɗe da gurɓatar da shi, kuma a cikin wa'yanda suka gurɓata ba su bar wa'annan cycle ba, har yanzu suna ciki. Waye chairman na privatization, sayar da dukiyoyin gwamnati? Ba wai an baice ba ne, mutanen Najeriya ba wadda ba sa tunani ba ne. Ko yaya ya tafi ya dawo, wanda ya san jiya ya san cewa an cinye tuwo jiya, an bar siɗi ma wadda ya zo ya siɗa. In ya ci siɗi kuma babu komai a kwano, dole a bar shi ya tara tuwon muga ko tuwon gefen can zai ba su amfani. Malamin, komai an sayar. Me ke a Najeriya? Wanda yake nan shine zaka ga kowa yake yi, wanda malamin ba su iya ba da amshin tambayoyin da za a musu ba a ƙarshen lokaci. Ya bar wanda revenue ne wanda bai yi da kyau bai bari, wanda CBN bai yi da kyau bai bari. Shugaban ƙasa, na san duka da yake ana dab da neman zaɓe, wa'annan abubuwan dole a yi su da taka tsantsan. In ba haka ba, mafi yawan mutane ba za su tsaya ba.
Amma wani abin da ya ba 'yan Najeriya mamaki shine sun yi tunanin ko a magana da shi shugaban ƙasa ya yi bayan da ya kaddamar da su wannan kwamiti. Wani kwamitin ana tunanin irin tsare-tsaren da aka ɗauko shi za su ba da ƙarfi, da cewa ka nuna mana cewa wato batun yarda ɗin nan kusan shine ake so a ƙarfafa. Kila ba mamaki har yanzu 'yan Najeriya ba su gama wato samun gamsuwa da abubuwan da suka gani a ƙasa ba, musamman idan makallaci halin da ƙasar take ciki. Kamar batun tsaro ɗin nan, ko da ana maganar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, za ga ana nuna kamar gazawa ta ɓangaren tsaro ɗin nan shine babbar damuwa. Sakamakon kuwa yadda a kullum abubuwan ma sai ƙara canza salo suke, kuma sai ƙara wato taɓarɓarewa suke yi. To sai aka tunanin kamar shi shugaban ƙasar zai zo da ta manufa akan abin da ya shafi tsaro, tunda a da a baya bai zo da ita ba. Wannan karan saboda an gano cewa duk wasu hanyoyi da za a bi tsaron nan dai bai samu ba. To kamar a wannan karan za a sa tsaro ya zama yana cikin wato manufan za a ƙara ƙarfafawa, sai kuma a ga cewa babu wannan. Wannan ba ganin zai ƙara sa 'yan Najeriya jikin sai ƙara sanyi kuwa?
Har yanzu abin da ba a sani ba shine campaign council aka kaddamar, bai ba da taken wannan tafiyar ko ba, balle ya ba da ajandan da zai biyo shi. Waɗanda za su yi aikin neman zaɓe su aka ba, kuma ba taɓa ba su ba dama da profiling. Shi ɗin nan da ya ce wannan yardan nan, shi zai sake zuwa da manufa ya ce wannan karan ga taken tafiyan, amma wannan karan ba za mu bar ta kara zube ba. Muna son mu ba da kima akan tsaro, muna son mu mayar da hankali akan wato noma, muna son mu mayar da hankali ko da abubuwa uku ya kira. In ya ƙara jaddada ma a lokacin, domin kaga lokacin da ya wancan campaign bai taɓa ce zai sauke ko ba za a sauke ko za a sauke subsidy ba. Amma da ya zo kuma da ya sauke, Kamal Aminu, ba na masa, nakan yi masa uzuri a kullum akan magana ɗaya. Ya ce abin da ya sa aka sauke ta domin babu budget a kanta. To kuma kaga babu yadda za a yi wani shugaba ya zo zai yi mulki Najeriya. Yanzu ko ciyaman ya zo, Malami, a watan da ya zo baya iya aiwatar da abin da aka riga aka gabatar da project ɗin, dole ya bar sa wannan budget ɗin nan sai ta wuce, duk da ana yin budget retreat, ana yin abin da za a yi domin a fara, amma ana yi ne akan wani shekara mai zuwa, ba shekarar da ya gudana ba, domin abin da zai kasance a wannan shekara. To abin da ya ce ya sa an janye kenan. Ba wai an janye ba ne don akwai budget akan tallafin an janye. Na ce a'a, an janye ta ne tallafin saboda babu budget a kanta. Abubuwa ma da suka fi haka da nake tunanin in muka yi magana za a yi magana ne kamar ɗan adawa ko kuwa wanda bai sani ba, shine ya ma wanzuwan, ya ma amfanin wa'annan budgetary ya suke yi.
Wani lokaci ake sake ta, wani lokaci take amfanar jama'a, wani lokaci ake dawo da abin da ta kasa amfanar jama'a. Wayansu ababe ne daban wadda ba shi kaɗai shugaban ƙasa ba, har da ministocin budget da sauransu da kuma sauran ministocin za su zo su yi. Duk wayannan, Malam Aminu, babu ma yanda abin ya ƙazanta kamar gida Abuja, wadda ni ita ce wannan gurin nawa. Duk wayannan jadawalin da aka mutanen da za a yi gwagwarmayar neman zaɓe, ministan da ke representing Abuja an sa shi a contact and mobilization. In kuma aka saka shi a wannan gurin, abin da yake nufi shine an fitar da shi, ba lallai ba ne a ije shi Abuja. Yana nufin za a iya sa shi a arewa maso tsakiya kenan. A dama a tsarin jadawalin, in ka duba yadda ake shimfiɗa, ka san me ake son a yi da kowa da wanne matsayi ake son a bashi. In aka fara tafiya, sai mu duba cewar mu a Abuja an yi mana aikin da aiki ya wadatar, amma siyasa ba aiki ke yin ta ba, mutane ke yin ta. Ba taɓa zama da gungumen 'yan siyasan Abuja a ce sun zauna da minista ba, haka bai taɓa faruwa ba a tarihin Abuja, ko da ko jam'iyya ba ɗaya ba. A zauna a ce yau ku ne 'yan siyasan Abuja, ku zo ku zauna. Mutane ɗaya ko biyu da suka zagaye minista sun zama cakwakiya ko kuma sun zama wani abu da ba ta iya amfana Abuja da shi. Ko da ko sun ce suna ba da amfanin, akwai ayar tambaya, saboda me yasa in har kana ba da amfani ka bari a ga mutanen, tun da kai ka san cewa ba zai tafi ko ina ba. A tsarin siyasan kuma dama matsa a wannan tsakiyar Abuja, wato Bwari Amak, ba guri ba ne da kowane ɗan ƙasa zai iya juya shi. Ko a wani yanayi a zaɓen shugaban ƙasa su ake barin wa kayansu, don suke da ƙarfin mulki, suke da ƙarfin kuɗi. Mu kawai mukan riƙe ne mu gefenmu da muke nan, a wato Abuja ta Kudu, ita ce ke da fuska ma da ke iya haifar da mu iya ce tun da muna da alaƙa da muka riƙe da mutanen mu zo mu yi. A wa'annan irin tsare-tsaren har yanzu nan farkon faifai aka sake, yanzu za a tafi ainihin faifan wadda shi ne za ta me za a yi, wani strategy za a yi, me shugaban ƙasa ke nufi. Dole ya zo ya fito ya bayyana ma mutanen Najeriya ga tsare-tsaren abin da na iya yi a shekara 3 nan gashi nan, a shekara 4 nan, abin da ya sa kuma ina son na ci gaba saboda yadda na fara muke yanzu ta ɗauki setin tafiya, me za mu iya yi bayan nan. Wa'annan in ba su gamsar da mutane ba a maganan mutane ko a tafiya yaƙin neman zaɓe, nan ne za a samu matsala. Amma bayan haka, Malamin, a matsayin ka tsaya kana adawa kai tsaye yanzu nan, sai ka nemi sanin menene za ka faɗi wa mutane. Amma ga mutanen adawa ko jam'iyyoyin adawa, dole mu sani cewa kowa zai faɗi albarkacin bakinsa. Abin da ya faru a Ogun State aya ce. Gashi nan zaɓe ta wakana, kana ganin Accord Party ne ta ci zaɓen, wadda da shi ne ke kai ya rasa jam'iyyar shi ta hana shi tiket, ya je Accord Party ya je ci zaɓen. Ya nuna cewa za ka iya cin gwamna, za ka iya cin memba a kan kowanne. Amma da ya zo, waye ba ma waye ba, ya ce kowanne kowayensu makarrabansa da komai, ya gode wa shugaban ƙasa, kuma dole in dama ta zo ya bashi wannan haɗin kan. Wa'annan suke nuna mana cewa zaɓen da za a tafi, wa'anda aka zaɓa ma a wayansu jam'iyyar, kowa ya zo ya alakanta da wannan jam'iyyar ba don kawai tana musu daɗi ba.
Saboda irin kama karyan da take yi kenan.
Ba lallai kama karya ba, Malaminu. Ai na faɗi ma cewar babu gwamnan da in aka tafi kai tsaye yanzu za a nema ya sha da ƙyar. Yana wuya. Don kowane gwamna ya karɓa iya abin da ya karɓa da ya isa ya gamsar da ƙasarsa ko jiharsa ya iya hurɓasa ya ce gaskiya gwamnatin nan ta yi. Mafi yawan gwamnoni ran da aka cinna ma kowa ne wuta, sai kowa ya ga me ke ƙarƙashinsa. Kuma duk abin da yake tafiya, kuma duk abin da ake tafiyan nan, muna fatan waɗansu su dawo, wanda ba za su dawo ba kowa ya tsaya. Ni ina da yaƙinin cewar wata rana za mu zo mu yi muhawara akan yaya aka fara bin gwamnoni ake kama su bayan an samu nasarar zaɓe. Don dole a tambaye ku, dole kuma a ba da ansa. A ba da ansan nan da tambayan nan ba zai zo ta sauƙi yadda ake gani ba. Dan in ka yi almandana da kuɗin da babakere da kuɗin mutane, ba yadda za a yi ka samu kwanciyar hankali. Siyasa dan wa ake yi? Talaka. Ana yin ta dan menene? Moriya. In talaka yanzu nan ya tsaya ya gamsu da wanda bai gamsu ba, Alamin, jami'oyin nan duka ba ɗaya ba aka yi zaɓen nan. A yan majalisar tarayya ba taɓa samun majalisa ba da ta kasa samun Amfanar da mutane kamar wannan majalisa.
Wannan da muke ci ta yanzu.
Eh, duk da an dawo da wayansu ayyuka, mafi yawa, Malam Aminu, mutane na da son kai ne. Mutane na neman taimakon talaka ba tare da tunanin mai talaka ke buƙata ba. Talaka abubuwan da ke yake nema da mutane kaɗan ne, Malam Aminu. Abubuwan da ba a ba su da yawa ake. Ba shi wuta, ba shi ruwa. Wuta, ruwa ya wadatar da shi, sauran zai nema. Komai zai miƙe. Tattalin arziki za ta miƙe. To, hatta kamfanoni wutan nan saya suke. Me ke haifar da wannan abubuwan? Ministoci da yawa wayanda aka kora an kora, wayanda aka bari an bari. Muna nan zaune mun ga abin da ya faru a kan batun Mambila. Gwamnatin nan ne fa aka ɗan ma yi ƙoƙarin jan wuya, in kai minista a cire ka. Mun ga na ministan humanitarian. Mun ga wa'yansu wadda suka faru. Abin nufi shine yadda ake ƙoƙarin a bayar da abin da za a bayar a bayar. Yanda kuma ba yi ba da kyau, Najeriya su ne ke da hukunci. Nakan faɗi cewa a ƙarshen ƙarshe ƙasan tana da yunwa. Me aka nema? Me aka samu? Ɗan Najeriya ya sani cewar ƙuri'a dai sayarwa sayar da 'yanci ne. Kuma shine abubuwan da za su faru ko suke faruwa. Mun gani a Ogun State, mun gani a kusan duk yadda aka yi. Yunwa kan sa mutum ya tallatar da abin da yake nashi.
To wannan tsarin da shi Peter Obi na jam'iyyar NDC ya ce shi zai ba da ƙarfi. Batun a dinga zuwa ana irin town hall, irin tarurruka, har ma ya ce da matasa su fito, wato su karɓi ragamar wannan tafiya a matsayin tafiyar su ce. Kuma ya ce su yi amfani da ita ta yadda za su wayar da kan al'umma da a cewa an kai ga nasara. Wasu na ganin cewa Peter Obi kamar yana so ya yi wato aiki da matasa ne waɗanda kusan dama kuma su ne mafi yawa.
Kowa haka yake faɗi, kaso nawa suke ba matasan? Kowa in ya taɓa neman mulkin Najeriya zai ce da matasa da matasa da mata. Dan su ne ƙarfin siyasar. Ba wani babba da ke shekara 50 zuwa 60 in ba ya kama dole ba da ke tafiya ya tsaya tun safe ya kaɗa kuri'a ya tsaya ya kare. Sai matasa. Amma ka duba constituency nan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa fa mutane za su yi hoɓɓasa da ko matasa suka ɗauki ragaman tafiyar Tinubu. Don ba taɓa samu ba kamar yadda ake samu. Ana da Khalil bai kai shekara 40 ba yana ɗauke da Naseni. Ana da wa'yansu, ana da Obiora Charles wadda ke ɗauke da small and medium enterprises. Ana da matasa wayanda suke minista. Ba lallai ba ne ka iya faɗin abin da ya yi kyakkyawa. In a ƙarshe za mu riƙe wayanda aka riƙe su. Ana da ciyamomi, ana da mutane kamar su Barista Ismail, ana da mutane kamar su Atika Ajana. Waɗannan matasa ne waɗanda suka, ana da mutane daban-daban wanda kowane jiha, wani yanki ka ɗauka, arewa maso tsakiya ne, arewa maso, duk waɗannan, a'a, kudu maso kaza, kowa yana da representation wanda babu wani matashi da zai iya. Kaga da zan baka gara wadda suka baka, kaga ko Abuja ba taɓa yin matasa ƙasa da shekara 40 suna kwamishinoni, wato mandate secretary na agric da sai wannan karan. 'Yan Abuja, 'yan ƙasa ma guda biyu ne.
Matasa.
Matasa. Duk da ɗaya ya sake nashi a fafatukan neman zaɓen majalisar tarayya na Ahmad Buhari. Amma dai abin nufi shine a wani lokaci an ba su kuma sun riƙe, ba taɓa yin ta ba. An kawo sabbin waɗansu wurare kamar na matasan dama ba ta nan a mandate secretary, na mata ba ta nan. Yanzu aka kawo ta a wannan gwamnati. Abin nufi shine duk sanda ka ɗauki mummunan ka kawo, dole sai ka sake gwaba. Neman zaɓe yana da shi. Ko Abuja shi wato minista tarayya in bai gyara tafiyarsa ba, bai niyan taimakon shugaban ƙasa ba. Duk da an tambaye shi, Eh, saboda yayi aiki, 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 yayi aiki.
Matsaloli kenan.
Amma ya nema masu yin aikin, domin shi yadda kansa ya faɗi baki shekaran jiya a wani interview cewa jiharsa biyu ne. Ya san yanayin da aka yi fafata, aka fafata a wancan zaɓen da aka yi watanni da suka wuce gurin kawo ciyamomi. Wannan guda biyar akan shida yana nufin cewar akwai abin da ke nan a gabanmu. Yaya zaɓen ya yi? Yaya yardan mutane? Wannan ciyamomi ne. Ya manta cewar ko da yake yana fatin Can lokacin da aka samu rabon kai a Najeriya, musamman Abuja ita ce guri wadda take buƙatar mutane su samu tausayi a kanmu. Kullum nakan faɗi cewar mu ga mu nan ba state ba, ciko ne na misali, ciko misali cewar da jihohi 36 da Abuja. Amma mu ne ke ɗauke da shi kundin mamulkin Najeriya. Sanatoci 109, membobi 360, ministocin tarayya, shugaban ƙasar Najeriya. Abin ya kai a yi Allah ya wadarin har aka ce Abuja ba ta iya samun fuskar da ya kamata a samu ba. In kuma ka ce ana yin aiki, ana kuma ɓarna. Nan aka gama yin ruwan sama kwanakin baya, ko ina ya gagara bi. Me haifar da wannan?
Wato ambaliyar ruwa ko ina kenan.
Ambaliyar ruwa. An yi ƙazaman abin da bai shari tsarin mulki ba, bai shari tsarin birane da ƙauye ba. Ya munana. Ga Abuja da faɗi, yadda za ka tafi ƙauye ka mayar da shi birni. A je a yi haka sai mu san cewar an yi niyan gyara. A nema 'yan siyasa waɗanda suke kusa da minista su gaya masa, domin waɗanda suke riƙe da ragama har waɗanda ya ba waɗanda suke su ne 'yan takarar zaɓe da za a yi. Wallahi wadda suke neman jama'a su ci gaba da neman jama'a, wadda kuma suka makale da shi za su sha mamaki.
A zaɓen da ke tafe.
Za su sha mamaki kuma za su mana aibu. Don dama can ba da su muka yi tafiyan can ba. Yanzu suka zo an yi auren gambiza ko da Rainbow Coalition ɗin ba abin da muka yarda da shi ba, don mu sai da muka ci zaɓe ministan ya samu zaɓe, ya samu wannan minista. Inda ba mu kawo shi ba, da bare samu ministan ba. So ya san cewa shi ma yana bin mu bashin ya zo ya yi mana aiki yadda muka masa aiki ya samu minista. Ba bashi ba ne, amma in sanin ya kamata a siyasa da daɗewarsa a siyasa da kuma riƙon mulki, ya dawo ya yi abin da ya dace. Waɗanda iyayen gidanmu kamar su Sanata Aduda da suke tare da shi su gaya masa ya nema mutane, shi ma ya fito ya nema mutane. Domin kukan da aka yi 2015 kenan akan Sanato Sidi Ali, ya je ya shi ma ya zauna shiru, shi ma ya yi shiru da yawa domin ɗan tallan takara ne na jam'iyya. In ma bai san yadda ake yi ba ake yi da mun san ya yi sanata sau uku, ya zo su nema mutane, domin mutane akwai ɗaci a ƙasa, da wanda ya gamsu da wanda bai gamsu ba, da wanda ke ci a jiha, da wanda ke ci a ƙaramar hukuma, da wanda bai ci a ƙaramar hukuma, da wanda suke wakilin zaune. Ya ake yin shugabanci ma babu tarayyar zama? Siyasa ba taɓa yin kyau haka ba. Me yasa ake tafiya?
Wannan ya nuna kamar jam'iyyar ta APC a babban birnin tarayya Abuja tana cikin tsaka mai wuya kenan.
A ta daɗe da tsaka mai wuya, domin da farko dama babban tsaka mai wuya shine an ba mu ministan da ba jam'iyya ɗaya ba. So wannan ta daɗe da janye mana.
Amma kuma ku yake wa aiki ko?
Eh, daga baya in yayi ma mutane baka gani wanda kake wa aiki ko wanda suke wa aiki yana mana aiki ne ko muna masa aiki. Domin yau in aka tsaya 'yan jam'iyya suka tsaya suka ce ba sa yi, me yayi? Wani aiki yayi? Ba zai tsaya nan ne ko zai tsaya Rivers? Dole ya tafi. Mu ɗin nan ne za mu zama sojojin wanda za su iya masa aiki. Kuma in har aka yi ɗauki wannan a matsayin gyara da bai kai gurinsa ba ko bai kai kunnensa ba, in ka toshe mutane ka ce kai kaɗai ka ishe kowa misali, ka san kai karan kanka ba za ka iya wa kanka aiki ba a matsayin na senatorial. Don kana buƙatar duka gudumomi guda 62 kowa ya zo. 40 ba zone ɗinka suke ba, kuma baka da ikon ka je ka iya karkatar da shi. Ko da ko kana da ciyamomi sun kai biyu zuwa uku. Siyasa fa yar zo mu zauna, zo mu shirya ne fa.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, wato shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Lead FM da ke jihar Kebbi da kuma Katsina. Da haka wannan gaba nake cewa ku dakace mu, za mu ji hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora da mu karasa sauran batun da ya rage, musamman ma akan yanayin yadda tsarin yaƙin neman zaɓen ya kamata ya kasance don a samu nasara wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe mai tsafta, kuma a samu nasarar gudanar da sashin zaɓe a 2027. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu karasa.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke.
Shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwanzabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To TPL, bari mu duba batun shi kan yaƙin neman zaɓen, wanda yake wasu na ganin cewa ba mamaki wato ƙabilanci ke tasiri a wannan karan, da kuma inda ake da ƙoƙari ga cewa an cire batun aiki abin wato sa addini a cikin sha'anin harkar siyasar ƙasa. Wasu na ganin lokaci da ya kamata a ce a rinka duba cancanta. To amma dai yanayin da abubuwan da aka fara gani a ƙasa, kamar batun cancanta nan ba lallai ba ne ta yi aiki. Yanzu haka za ga malamai ma da yawa wasu sun fara nuna ga inda suke, wasu na nuna cewa su Muslim Muslim na su ƙara yi, wasu kuma suna ganin cewa ai Muslim Muslim nan ba ji da daɗi ba, da haka da ya tsaya a ƙara nutsuwa a ƙara duba cancanta tukuna. Har ma ana ga ana faɗin cewa akwai wasu malamai ma tuni har sun fara ansar wani abu. Saboda haka kai menene kake ganin a naka nazarin da kuma tunanin ya kamata a ce a bada ƙarfi a wannan yaƙin neman zaɓe wanda zai fi zama yayi tsafta?
Wato kowa ya tallata ɗan takararsa. Gwamnati da ke kai kuma dole ta shirya kanta domin karɓan ƙusoshin abin da mutane ba su gamsu da shi ba. Amma a madadin su mayar da martani, kowa ya fuskanci abin da yake na zahiri. Menene zai amfani talaka? Menene zai mora mutanen Najeriya? Amma batun a cire addinanci, ƙabilanci abu ne wadda ko da mun faɗi da daɗin baki, abu ne wadda ke da wahala, domin abu ne wadda aka fara tun a gwagwarmayan Najeriya ya kasance tsakanin wato iyayen ƙasa da Ahmadu Bello da Awolowo da a Berlin Conference ya ce mu manta da bambance-bambancenmu mu zama da Najeriya ɗaya. Ɗaya ce a'a, mu san bambance-bambancenmu domin mu sa Najeriya ta zama ingantaccen ɗaya. So bambance-bambancen nan bai canza ba. Mutum ɗaya da ya so ya canza tarihin shine wadda lokacin da Bashir Tofa ya nema da MKO Abiola, ya zama na cewar zaɓen da ya zo da Kano, duk da zaɓen an sauke ta, zaɓen da labari da kisa bare manta da cewar zaɓen da aka yi har arewa sun kawo shi MKO Abiola akan shi wato Dr. Bashir Tofa a lokacin kenan a 1991, saukakken zaɓen na June 12. Wa'annan tarihi ne. Yanzu nan mu zo coci da masallatai sun zama guri da babu abin da ake yi sai wa'azin tsana. So malamai suna da ƙarancin aikin abin da za su yi, don babu wanda ke da wuta da aljanna a cikin malaman da suke tallan abin da suke. Kowa yana da hisabinsa daidai, kuma kowa ƙuryarsa ɗaya ne. Murya ne na dama, wa kake bi, wa ke biye da kai. A Najeriya mun taɓa samun Reverend Chris Okotie ya taɓa zuwa ya ce Allah ne ya ce masa zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Da ya rasa, ya rasa membobin cocinsa. Amma maganan gaskiya shine, ko da mun ce ai me na fara faɗi a magana, ko kana so ko baka so, Yarbawa za su yi Asiwaju don suna ganin ci gaban ɗan uwansu ne. Magana ne wadda ba mu yi ta da sababban baki ba. Sa'an nan wayanda suke arewa su ma, wadda da wanda ya ƙazanta da wanda ya tsafta, bare so a ce bakinsa asirinsa ya tonu da sauri ba. Za su ƙulla baki don a ci gaba da yin wannan. Da wanda suke da shirin taimakon jama'a da kuma abin da suke da shi na taimakon jama'a, su kuma muna fatan Allah ya ƙaurara gwiwarsu kuma ya ba su daman yin abin da ya dace. Addini shi yasa lokacin aka ta yin tsoro, firgita da tashin hankali ya zo akan wa za a canza Kashim Shettima, da aka ta neman wane arewan musulmi ne ko za a ɗauka daga arewa. Aka zo aka duba duk abin da aka yi da zai caje wannan abun yanzu nan. Kaga aka ce da an yi haka Da an buɗe gefen Atiku Abubakar kenan, kaga wannan North East zai zama da sauƙi. Amma barin Kashim tashin hankali ne gare shi. Ga su Fintiri da sauransu sun dawo cikin jam'iyya kuma suna da senatorial aspiration. Yana wuyan ka iya canza wa'annan labaran guraren nan. Dan Fintiri ya yi wa Adamawa aiki fiye da yadda shi wadda ya a mataimakin shugaban ƙasa ya yi ma Adamawa. So yana da muryar da zai iya aiwatar. La'alla gwamnansa ba lallai ba ne ya ci, amma dai shugaban ƙasa yana iya cin Adamawa. Mu mukan faɗi abin da muka gani ne ko abin da ke rubuce. Ya ba mutane kamar su Comrade Saliu, mutane ne wadda suke da jama'a, wadda suka riƙe jama'a da daɗewa kuma suna takarar sanata. To wa'annan abubuwan su ne irin abubuwan da za su iya taimaka. Zancen Muslim Muslim ticket, mutane da yawa kan ma manta mai waye suna da Muslim Muslim ticket da aka ci musu. So wa'ansu ma ya ƙara sa farin jini, domin abin da Muslim Muslim ticket ya haifar ma wayar da ba Muslim Muslim ba ya fi abin da ya haifar wa Muslim Muslim. So in Najeriya kake tunani, in ka ɗauki takarar membership na wannan Muslim Muslim, wallahi za ka ga cewar za a samu ƙuri'a a sanadiyar Muslim Muslim ticket ma, dan ya taimaka ma wanda ya taimaka. Kuma su wannan karan za su ce abin da ya sa bakinsa alaikum shine duka musulmai musulmai ne, so abin da zai zo wa jama'a sai a yi balancing can gefen ya fi balance. A ƙarshe ina son na nuna mana cewar duk sadda takara da siyasa ko da demokaradiyya ya tashi akan jama'a, babu dalili face ana zama ne kaman wato dajin namomin daji. In har siyasa ta zo, duk waɗannan tsare-tsare, duk waɗannan jadawalin, duk wannan tsarin zaɓen, in ka duba ka tuna cewar in duka babu waye zai mora a ƙarshe ba 'yan Najeriya da talakawan Najeriya ba da canza yanayi. Duka abin da yake focus na mutane yanzu, mutane nawa ke maganan me za a yi wa mutane? Me Peter Obi yana maganan town hall, yaushe aka fara town hall, tun yaushe yake yi, ba me ake ɗauka daga ciki? Kamar ka tara mutane ne ka gaya musu, kamar ka zo campaign ne ka gaya musu, a gaya masu surutu ka tara ka wuce. Mutane matasa sun daɗe suna koke a kowane irin yanayi, a kowane irin ɓangare. Babu wanda ke amfanar da mutane, malami ne. Kullum muna da son mu nuna ma mutane duniyan kyau da bakin magana. Nakan ce shi siyasa fa yakan radiating daga gidanka ne. Ko da baka da matsayi a gwamnati, me kake yi da abin da kake samu naka, wa ka taɓa, wa ka amfana? A ƙarshen ta, malami ne, shi yasa kowane ɗan siyasa in ya rasa muryarsa ba komai ke haifar da haka ba saɓanin ba sa kula da jama'a. Babu, kowa ya zama dodon jama'a. A baka jama'a ka je ka neme su da daddare, a baka ka shiga mota ka ɗaga glass ka ƙi ganin su. Sa'an nan ka zo ka neme su. Kuma wannan a duka jami'o'in ne, ban cire shugaban ƙasa, ban cire gwamnati mai ci ba, ban cire kowa. Yana ga halin shugabannin Najeriya da yawa. Rashin aƙida da farko, shi yasa zaka ga kowa na tsalle kamar tsallen kwaɗo daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Duk burinsa shine ya samu mallakan Najeriya, don sun riga sun fi kowa sanin daɗin mulki. In waɗannan su ne abin da ke haifar da wannan magana, kaga magana ce wadda ke da zurfi fiye da yadda muka iya faɗi. Za a je zaɓe. Mutane gurin da muke koyi da su, America, suna maganan Obamacare. A'a, an sauke kaza, wannan talaka zai iya moran kaza, immigration policies. A'a, kaza, abin nan zai taɓa. A'a, mutane sun yawa suna shigan Najeriya ana ɗauka, suna shigan America ana ɗaukar musu aiki. Iyayen da muka koyi siyasa a gurin su kenan, har yanzu suna yin wayannan. Su ba ma iya yin wannan tsare-tsaren ne, ko muna tafiya Turai ne mu je mu dawo kamar dabbobi, mun je mun dawo, mun je mun ga abin da suke. Ba ma ɗaukan kowane tsari na koyi na ci gaba, ba ma ɗaukan tsarin da malaminu muna maganan da na je na ga wani indices na mutane, ƙazaman aiki da ake yi a America tsakanin baƙaƙe, Black Americans da FBI da sauransu, malami ne ya ƙazanta sosai, amma shiru ake da wayannan irin labaran. Ba a son a nuna ƙazaman fuskan America. Ai ba wai cancan take da tsafta ba. Tsaftocin abin da take da shi da ya nuna sai a nuna. Amma ya zamana cewar akwai system. Nakan faɗi mana cewa a ƙarshe zan yi wannan cycle ɗin da shi.
Ma'aikatoci, ministries da ake da su, da su parastatals da suke da su, Malam Aminu, ba abin da suke yi na dabaran gwamnati ta samu kuɗin shiga. Su ake biya. Tsadan mulki, tsadan running na gwamnati a Najeriya zai ƙazantar da kai, zai baka tsoro. Me suke mayar da ma gwamnati? Kaɗan. An je an zauna ma'aikata an tashi. Me ka yi na amfanar da mutane? Babu. Hatta ziyarar da za ka yi a matsayin ka ɗan ma'aikata, kana yin ta ana biyan ka allowances. To me kai wa gwamnati? Wani sacrifice kake wa gwamnati? Wannan abu ne na dole a zo a zauna a ba wanda ke da niyan ya yi don a amfanin Najeriya. Albashinka da ɗawainiyar da gwamnati ta maka da tsaro da ta baka ya wadatar da kai. A nemi mutanen da za su yi wa Najeriya aiki domin Najeriya ta ci gaba.
Amma kana ganin ita wannan gwamnatin ta shirya irin wannan bin wannan
Ta shirya yi, shi yasa na ce ma ba na son na zama da shi kaman cinkon kama ƙugiya ko ya zama ƙugiyan kama kifi na cin gaban gwamnatin, amma a bari ya hau. A ƙarshe duk waɗannan ƙudurorin, duk waɗannan neme-nemen, duk abin da ya shafi Muslim Muslim ticket, a'a waye kaza kaza, kowa ya cire da haƙƙinsa, ya cire wannan fafatukan neman da ake, ya sa Najeriya tsakanin shi da Allah. Kowa ya yi ɗauki alƙawari in baya nufin Najeriya da alheri, Allah ya maganinsa kafin zaɓe. Mutane su fara irin wannan campaign, sai mu san mu bar wa Allah yaƙinsa. Mun san baya kama da abin dan malamin ya kai lokacin da dole a fara yin haka. Ba don an daina ma allolin gargajiya ba, da sai mu kira mutane a ce in baka nufin Najeriya da alheri, tanda ta sauka a kanka, tsawa ta sauka a kanka. To amma kaga ba wannan yanayi dan malamin da ciwo kusan kowa ya sa kuɗi a gaba. Ba malaman ba, ba fastocin ba, ba masu neman takarar ba, ba wanda za a zaɓa ba, ba wanda za a zaɓa ba. Sai zama kamar kasuwanci ne na fatauci, me ka kawo, me muka baka. Kowa ya zo da hajarsa, kowa yana fatan a sa shi a presidential campaign committee domin ya yi tunanin me zai ja, me zai taimaka wa kansa, me zai taimaka wa iyalinsa. Kaɗaiɗai ku ne ke tunanin me za su taimaka wa jama'a ko talaka mabukata. Inda yau za a ce kowa ya je yi sanadiyar abin da ya yi sama da shekara 3 tsakanin shi da jama'ansa, ya je ya kawo ƙuri'arsa ko ya nuna jama'ansa, za a sha mamaki. Kaɗaiɗai ku ne cikin wayanda suke da wayannan tsarin. Kaɗai to irin wayannan abubuwan tafiya zaɓe, wayanda ma ke gwagwarmayar neman zaɓe, bayan ka yi na national dole ka cire ido ka nemi wayanda za su yi ma talla. Don akwai wanda ma kansu ba su iya talla balle tallan wani abu.
To Allah ya sauwaƙa. To ja masu kallon mu duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana, a madadin shi bakon namu ne wato PPL Abubakar Sadiq Ahmad, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma wakili a kwalejin nan ta ilimi ta Ilowi da ke jihar Ekiti, wanda ya kasance tare da muka duba batutuwa da dama da ya shafi batun tsare-tsare da kuma shirye-shiryen zaɓen 2027 da kuma abin da ya shafi wato yaƙin neman zaɓe wanda aka riga aka fara a yanzu. Da aka TPL muna godiya da wannan lokaci da
An gode Malam Aminu.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.